Ko da insha Allah, to Allah ta'ala ya girmama lada. Ban sani ba, malam zai yi magana ko? Eh, wannan ne zan ciwo? Okay. Na ga Malam Ilyas ɗin nan. Ko? Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da warhaka.
To, sannun ku da ƙoƙari.
Allah ya hayo ayyuka.
Alhamdulillah.
Ya ƙaunar shugaba.
To mun gode, Allah ya ƙara mana ya ban mu a ciki, ya kashe mu a haka.
Masoya ne mu daga Rijiyar Zaki.
Na'am.
Tsangayar Kalwatu.
Na'am.
Da ke Rumfan Shehu, ƙarshen titi.
Na'am, alhamdulillah.
To sai muna fahimtar harka ne kamar yadda wannan malami ya bayani ta harkan waƙa.
Ya Allah.
Sai muna fahimtar abin da ake bayani a kai, sai muka ce da yau dai bari mu zo mu ziyarce ku.
Ya am.
Yau mu kawo ziyara.
To Allah ta'ala ya saka ya girmama ladan masu sada zumunci.
Amin sabida ma'aikin Allah.
Iyalansa. Na'am.
Amin sabida ma'aikin.
Na'am.
Na'am, dama mun zo ne mu gana da kuɗi.
Na'am. To insha Allah. To ban sani ba, akwai ƙarin magana?
Eh, babu wani ƙarin bayani.
Na'am, to shikenan insha Allah.
Saboda abokan tafiyar tawa.
Na'am. To shikenan, yan uwa ne ma'abuta karatun Alƙur'ani masu ɗabbaƙa magana ta manzon Allah da ya ce addibu auladakum ala thalathi khisalin, ko hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baitihi wa me wa qira'atul Qur'an. To su duk sun haɗo ukun saboda ma da Qur'anin sun baro gida saboda ɗabbaƙa magana ta manzon Allah. To kaga kuma wannan ita ce ƙarshen cin ribar rayuwa a duniya. Daman iya abin da manzon Allah ya ba mana kenan, mu so shi, mu so ƴaƴansa, mai karatun Qur'ani. So su wannan duk aikin da annabi ya sa kawai shine suke. Kuma a babbar jarabawa suka ce har wala yau harka suna gane ta ta hanyoyin abin da ya shafi waƙoƙi ko da ake yi na masu waƙi a harka ko. To Allah maɗaukakin sarki, wannan wata falala ce da ya gare shi. To kamar yadda kuka gamdakatar kuka to aikata umarni na manzan Allah na addibu auladakum ala ku, yanzu ma ku addibu nufusakum ne ma kuke yi, ku kanku ne ma kuke ladabtawa, tunda har ina ga umma da mai aure bai wuce mace ɗaya ba a cikin ku. Yau ba ne a ce an samu aulad na da ku ne ma kuke ladabtar da kanku da karatun da san annabi da iyalan gidansa da karatun Qur'ani. To mu ma kuma sai ya zama tana cewa har wala yau wannan falala da kuke faɗa, manzo Allah yana cewa Allah ya shirye mutum ɗaya ta dalilin ka zuwa gane wani al'amari na annabi Muhammadu da ‘ya'yansa. Ba komai ne musulunci ba in ba mutum ya san annabi da iyalan gidansa ba, ya gane Qur'ani. Ta dalilin ka wani ya gane wannan, mutum ɗaya ya gane, ya fa a baka duniya da abin da yake ciki. Wani ƙaunin aka ce humurun ni'am. Ka san akwai wani wanda shi ta ya danganta da gaban suwa za a faɗa. In wanda suka san duniya wanda a ba su duniya, irin su Buhari, irin su Tinubu, shine zaka ce da zaka yi wani hanya ya sauke Qur'ani ko ya musulunta, Tinubu ya fi a ce kai ne shugaban duniya, zai gane. An lura? Amma yanzu wani da yake gefe, in kai masa mace zai to ya zan da ita. Amma da ka ce kai a yanzu Allah ya shiri mutum ta hanyar ka, ya fi a baka sabon lifan. Ci Allah, abin da Allah zai ba shi lifan din kawai shi ya gane, kuma an kauce lifan din ya ce a ba da Allah gari na faɗi wani ya za a ce wai an lura kowa ana khatibin nasa ala qadari uqulihim. To amma al'amarin a wajen Allah ya wuce nan. Ladan da zaka yi ta dalilin ka wani ya gane, ya yi maslaha tsakaninsa da ubangijin da ya halicce shi, ya yi biyayya, ya sauke haƙƙin annabi Muhammadu da 'ya'yansa, ya rungumi alƙur'ani, ta dalilin ka mutum ya zama haka, Allah kaɗai ya sani. Family ɗin kuma ba za su iya cinye abin da Allah ya tanadar ma da wannan aikin da ka yi ba. Kaga ba ƙaramin alheri ba ne ba. An lura? To kaga wannan mu ma muna iya cewa mun gode Allah madaukakin sarki da ya zama ba dan mun cancanta ba, ba dan mun iya magana ba, ba dan muna da zaƙin murya ba, ba dan muna da ilimi ba. Allah ya sani takaitattu muke ta duk inda na faɗa ɗin nan, amma kuma shi Allah da ramarsa da hakan wai ake ganewa. A hakan da gwalangwalan din da jahilcin da rashin zaƙin murya, da hakan kuma Allah yake ganar da mutane wannan al'amari. To saboda haka wannan yin Allah ne ba wani ba. A ƙarƙashin nan zan kawo mana wani, akwai wani ban Allah da suke karatu a Iran da suka taɓa zuwa hutu, sai ya zo wani bani ayatullah ya aiko shi in ya zo ya yi baki da baki ya gaya mini saƙon gaisuwarsa. An lura? Shi matarsa ma sunanta Uzair Badamasi. Mace ne ba ayatullah ne marja'i ba, amma matarsa Uzair Badamasi kawai sunanta, ta canza suna. Ta gani ko a Iran ɗin ma a Qum An lura ga mun wani ya kome kai ya ce kai a kun matarsa ma wasu sunanta Uzairu Badamasi. To ka san abin da ya ba da mamaki? Wani ne ya masa tambaya, ya ce masa ya sai ai gashi waƙar da yake ba da Hausa yake ba, da yaren ku yake ba. Ya ce ni kuma Allah yana jiyar da ni da yare na, ina gane abin da yake cewa. Kun fahimci wannan magana? Hausa nake, amma shi kuma yarensa yake ji. To jama'a, waye yake wannan aikin? Ban sani an gane wannan kalmar? Da Hausa nake, amma ya ce yana gane me ake cewa. A daidai lokacin har ya kunna masa waƙar Wololo, Isra'ila ta sha kai. Shi ne sai yake cewa wannan mai waƙa akwai inayar Allah a gare shi. In ji wancan ayatul lahi ɗin fa. Ya ce mai wannan waƙar akwai inaya ta Allah tare da shi. An lura da wannan kalmar? To mun aje wannan ta gefen abin da ya shafi wanda ba yaran ka yake ji ba. Abin da yake bada mamaki daman ka san wasu kuma aka yi waƙa ya ce wannan kuna yin manya manya maganganu fa, za ku haɗa rigima fa a cikin waƙa. To ita ma haka, sai Allah ya sa shi kai ne kake jin rigimar. Shi mai neman alheri, shi kuma alheri Allah yake jiyar da shi. Wannan takalifi shi ma waye ya ɗauka? Da yawa za a yi waƙa a ce za ka jawo tashin hankali, amma kuma sai mutum ya ji hankalinsa ya kwanta, ya ce kai alhamdulillah, mun gode ya Allah. Ba jiya ne mana magana ba, yan uwanmu yan izala a wani jihar abin da ya shafi Yobe ne, shi kuma daga Potiskum sai kira ni cewa mun ɗauki waƙa ka kamar jami'a. Shi duk abin da muka ji a ciki muna ɗauka, sai mu je mu samu malamanmu na izala mu ce ku yi wa Allah, ku yi wa ma'aikin Allah, wannan abin da ya faɗa da gaske ne akwai shi? Ya ce in akwai sai su yi mana adalci, sai su gaya mana gun. In kuma ba su sani ba sai sun yi bincike, su yi bincike, da sun gano kuma su gaya mana. Kuma ba abin da ka taɓa faɗa muka je muka sa suka yi mana bincike ba su gano mana haka ba ne ba. Wannan yin waye? To kaga ashe Allah maɗaukakin sarki ne, ba Uzairu Badamasi ba. Ni nan kayan aiki ne, Allah ne yake aiki da ni. In abin ya fita kuma sai ya gaya muku daidai da kai, sai ya ji yadda kai daidai da kai. Saboda me? Man arada Allahu bihi khair yuwaffiquhu fi din. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya nufe shi da alheri, yana gamdakatar da shi da addini. To duk yanzu samar da sai da Allah ya yi a Najeriya yana nufin yan Najeriya da alheri. Sai kuma wanda ya ga dama yana so sai ya ɗabbaka, wanda kuma bai so shi kuma sai ya ci gaba da zaluntar kansa. To kaga alal akalla wa'annan bayan Allah ga batu da suka zo da shi cewa daga abin da ya shafi a menene zawiyar khalwa ko? Kaga nan ma mutane masu gurzuwa a Allah kenan. Khalwa fa, an san khalwa ko ba khalwa nake nufi ba irin wannan ne? A shiga halwa a nana a Allah, a halwa karatun Qur'ani, a halwa satu, a halwa rubutun Qur'ani. Kai daga jin wannan zawiya ai ta haɗu mana ta nuna. Kaga ne ko duk wanda ya ja da ku zai sha wahala saboda kuna halwa. An lura? To kaga Allah akalla wannan kenan. Sannan ita a makarantar unguwar ce ko ce ina ma?
Unguwar Rijiyar Zaki.
Eh, unguwar Rijiyar Zaki ko? To ita ma kaga da aka faɗa Rijiyar Zaki ta ce ko zakin Allah. Ai zaki ɗaya ne. Inda aka ce zaki aka shiru.
Rumfar Shehu.
Kuma zakin Allah kuma rumfar Shehu. A'a, jama'a ku ji ba? Rijiyar Zaki kuma rumfar Shehu.
Nasiri.
An lura? To Allah madaukakin sarki ya ba mu albarkacin Shehu. Allah ya ba mu albarkacin Shehu. Allah ya ba mu albarkacin Shehu. Shehu ya haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai da Zahra ta yi mana taraba muna tare da manzon Allah. To Allah akalla wannan shine. Gashi baki ne sai ka shigo ba duk da ke mana an sanar na ba mu dan tanadi komai ba, wanda baki za a sha ruwa a abin ya kamata a je an karrama baki da ruwa na sha da sauransu. To Allah ta'ala ya dafa ya gaskata mu a cikin abin da muke, kuma ya bar mu tare da manzon Allah. Tare ne mana misali cewa duk abin da kake yi baka fata Allah ya tashe ka kana wannan abun, ko ka shiga kabari kana wannan abun, ai matsala ne. Duk wanda kake bi baka wa kanka fatan Allah ya tada kai a matayarsa gobe kiyama, biyayyarsa ya zama yaudara. Na ce in kana bin mutum ka ji ka yadda duniya da lahira ku kasance tare da shi, to wannan yake gwada cewa kana bautan Allah, baka shiga layin wanda ake cewa minan nasi manya abudullah ala harfin. Daga mutane akwai masu bautan Allah bisa rabawa biyu, in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba an lura, to ka zo ka bi mai ruwan. Ko mai ruwan nan shine wanda zaka ji kana da ruwa da shi a duniya, kana da ruwa da shi a lahira. Amma ba a ce maka Allah ya tashe ka da wani gobe kiyama guri ɗaya ka ce kai ina wasa da kai, to kaga baka mori abun bi ba. An lura?
Yawwa, ba mutum bai mori abin bi ba. To mun gode Allah madaukakin sarki da ya zama tana cewa wannan al'amari kuma wannan danƙon zumunci Allah ya ban mana shi.
Amin sabida.
Kuma Allah ya cika muku alƙawari na masu ziyara ƴan uwansu a muminai. In ka ziyarci dan uwanka mumini dan Allah ba dan komai ba, Allah ta'ala ya ce shi ka ziyarta. An lura? Kuma kan mu faɗa wani ya je mana shari'a ya ce mun yi faira. Ai dama irin waɗannan ka'idojin ne ko in aka faɗa shi ko mahaukaci da bai gane ba, ko yanzu inda za su koma su ce mun kai Allah ziyara, ya ga a ce inna ko ce kun yi nisa, a ce kun yi nisa a faira. To ba haka muke nufi ba. Allah ne ya ce in ka ziyarci dan uwanka mumini dan Allah, to Allah ka ziyara, ka ziyarta. To fakat in kana neman kuma kamar yaya, sai mu ce to kuma tambayi Allah shi kuma. Ko manzo Allah ne ya faɗa a hadisul qudsi, in ka ziyarci dan uwanka mumini dan Allah ba dan komai ba, Allah ya ce shi ka ziyarta ba wannan din ba. An lura? To kaga in mutum ya ce maka kamar yaya, sai ka ce a wannan kuma tambayi Allah sharhi. Mu dai haka ya ce kuma mun yi imani shi kenan amana. An lura? To Allah akalla wannan kenan. Allah ya cika muku alƙawari na da yake baiwa masu ziyara, kuma daɗin kwanaki da albarkar rayuwa da yawa alƙawarin masu ziyarar yan uwansu su sada zumunci. Shi ma muna roƙa muku Allah maɗaukakin sarki ya ƙara muku yawan kwanaki a duniya da yawan albarka, alfarma annabi da iyalan gidan tsarkaka. To insha Allah nan za mu takaita, Malam Haruna, sai dai mu ce su Malam Muhammad na matafiya ne su yi mana addu'a, su roƙa mana Allah maɗaukakin sarki ya ban mu a nasa na annabi nasa na Fatima da Zahara salamullahi alaiha. Insha Allah Malam Muhammad ai mana addu'a. Ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma
salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na'am.
Mu yi wa annabi salati.
Allahumma salli ala Muhammad
Karanta istighfari da hailala, Allah shi yafe mana kurakuranmu na zahiri da na baɗini.
Ilahi astaghfirullah.
Karanta inna a'ɗaina kafa uku uku hadiya ga manzon Allah da iyalan gidansa.
Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli
Karanta Malam Uzairu qul huwallahu kafa bakwai bakwai, Allah ya ƙara mishi lafiya da nisan kwana. Kuma mu karanta kawo kanmu qul huwallahu kafa uku uku, Allah ya tabbatar da mu da'ima akan hanyar Ahlul Bait.
إلهي يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم صل على سيدتنا فاطمة الزهراء وأبيها وزوجها وبنيها وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى طلعة الحق بالحق من لا نور إلا نوره ولا مدد إلا مدده ولا وجد إلا وجده وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله صلاة تعرفنا بها. آمين يا سيدنا.
وصلى على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya karɓa ya biya buƙata alfarma annabi da iyalansa insha Allah. To ma salu Allah ya gina.